Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. So idan wannan ne farkon zuwan ku, muna roƙon ku ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, inda da zarar mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Mun gode sosai. So a wannan bidiyo, insha Allah, za mu nuna muku yadda za ku installing ɗin Burp Suite akan Kali NetHunter ɗinku ba tare da kun samu matsala ba. So kuma a bidiyon da muka yi na sauke a Kali Linux akan Android Kali NetHunter kai, mun manta ba mu saka muku description, a description ba mu sa muku command ɗin da muka using da shi ba. So in Allah ya da wannan bidiyon za ku samu command ɗin da ku sauke Kali akan Android ɗinku. So ku dai ku kasance da mu kuma ku danna mana alamar subscribe. Kai tsaye mu je mu fara bidiyon kan cika ku da surutu. Mun gode. Da farko za ka zo ka buɗe Termux ɗinka. Ok, in ta buɗe kamar haka, za ka fara sa nh. Ok, in ta samu, sannan sai ka sa sudo apt install Burp Suite, sai ka sa password. Daman password ɗin Kali yana zuwa kawai Kali ne. Sai ka danna enter. So za ta yi maka installing ɗinta insha Allah. So lafiya launi nan, ni daman da ke na riga ne installing ɗinta, shi yasa bata ban wata matsala ba. So gashi nan ta nuna min ta yi installing lafiya lau. So ok, so yanzu ta gama installing. Yanzu abin da ya kamata na yi sai na exit. So ku za ku iya, in za ku yi connecting da VNC ɗinku, ba wai sai kun yi irin sai kun yi exiting ba, kawai za ku iya connecting ku sa case, zai haɗa ku da Kali ɗinku, a wai Kali VNC ɗinku kai zance. So lafiya launi, amma kuma kun bi step ɗin da na bi duka lafiya launi ne. So yanzu abin da zan sa a nan, zan sa nh, sannan in sa kex. Bayan na sa nh, zan ba da space in sa kex, sai in ba da space, sannan sai in sa alamar wannan and ɗin, sai in danna enter. So lafiya launi. Yanzu sai in tafi cikin VNC ɗina domin je yi connecting da ok. Afwan, ni sakamakon ba wannan ne farkon buɗewar ta ba, shine isa take ta min wannan abin. Na babbar su ɗazu da na shigo ciki ne aiki. So lafiya launi nan, kai da ka zo a matsayinka na wannan ne farkon yin installing ɗin Burp Suite ɗinka, so za ka fara shigowa wajen application ɗinka, sannan sai ka sauko wannan layin, gashi nan web application analysis ɗin nan. So za ka ga sun gwada maka Burp Suite ga ta a nan wajen. So idan wannan ne farkon zuwan ka, bai kamata ka fara buɗe ta ta nan wajen ba, sai ka komo nan ka zo ka buɗe Termux, a wai Termux, eh, ka buɗe terminal ɗinka. Muna ƙara tunatar da ku, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan YouTube channel ta mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe. So ga terminal ɗin tamu ta zo. So bari mu ɗan buɗe screen ɗin. Ok, so bari mu ɗan ja shi ƙasa. Ok, lafiya launi, na san yanzu kuna gani. Yanzu bari mu ɗan matso da shi nan. Yanzu sai mu zo nan wajen, sai mu danna keyboard ɗinmu. In ya fito, sai mu sa abin da ya kamata ka fara sa kawai, Burp Suite ɗin za ka rubuta. Burp Suite, kawai sai ka danna enter. So idan ka danna enter, so ga ta nan, za ka ga tana ƙoƙarin buɗe maka.
Ga ta nan a nan wajen daga nan ƙasa inda kuke ganin arrow ɗin nan nawa yana taɓawa. So lafiya lau ne nan, sai ka ɗan bata lokaci, gashi nan tana loading, za ta buɗe. Ok, so idan ta kawo ka, sai ka yi cancel ɗin wannan da tsakiyar nan, sannan sai ka zo nan wajen, gashi nan daidai gun rubutun nan da kuke gani, sai ku danna alamar next ɗin nan. Sannan sai ku ƙara danna alamar start Burp Suite ɗin nan. Sannan gashi nan tana buɗewa. So haka take tana ɗan yin loading. Bari mu ɗan rage girman screen ɗin kuma sannan sai mu ɗan ja ita can. Ok, muna ƙara tunatar da ku, idan wannan ne farkon zuwan ku, ku daure ku dinga danna mana alamar subscribe, kuna danna mana alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da muku bidiyoyi yadda ya kamata insha Allah. So Burp Suite a halin yanzu ta riga ta buɗe. Lafiya lau ne nan yanzu ka riga ka gama buɗe Burp Suite ɗinka. So gashi nan wannan target, wannan Popsy. So gashi nan dai da shauransu. Ga HTTP for storage ɗin wanda za ka saita. So dukkan insha Allahu a nan gaba za mu yi muku bidiyo game da yadda za ka saita Firefox ɗinka haɗe da Burp Suite ɗinka, yadda za ka je ka saita Firefox ɗinka, browser ka, da wannan port port ɗin da suke nan wajen. Bari ku gansu. Ina ma suke ne? Web intercept ɗin nan, ga wajen wani intercept nan za ku ga shi ne clicking. Ok, lane ɗin nan. So ba ma shi bane ba, wajen rubutun ne yayi ƙanana da yawa. Ok, bari mu gani ko a wannan pause ɗin ne. Ok, so nan wajen options ɗin nan ya kamata ka zo ka fara ka danna wajen options. Yawwa, to ga wajen ina tunanin ya buɗo ma'ana. So ga wani waje nan wajen nan da kuka gani, a gashi nan ina ɗan taɓa shi da arrow ɗina wajen 127.0.0.18080. So wannan shine port ɗin da ake zuwa a saita da shi ta cikin Firefox, domin inda duk abin da ka buɗe akan Firefox ɗinka, shi ta kuma wannan Burp Suite ɗin za ta yi maka scanning ɗinta, ta bayi vulnerabilities ɗin, ta yi scanning ɗinsa akan abinka. Insha Allah duka da sannu za mu zo wajen. Ku dai ku kasance da channel ɗinmu kuma ku dinga danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. So ina ganin duka duka anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai ku jira mu sai mun zo muku da bidiyo na gaba. Mun gode. Ok, da farko dai bari mu zo mu cancel ɗin ɗinta. Ok, wannan kuma daga shi ya daga ina ta haɗo mana nan. Ok, kar mu cika ku da surutu, bari mu zo mu yi cancel ɗin komai tunda mun gama abin da za mu yi. Yana da kyau bayan ka gama duka wani abin da za ka yi, ka dinga cancel ɗin Kali ɗinka. In ka zo za ka yi aiki sai ka yi login ɗinta daga cikin Termux ɗin ma, ka yi exiting ɗinta kamata yi. So lafiya lau ne nan duka dai da sannu za ku fahimta, za ku fahimci komai da komai a cikin wannan tasha tamu mai albarka in Allah ya yarda, har matakin da za a yi bypassing OTP da wannan Burp Suite Ɗin. Insha Allah duka a wannan darasin masu Android kamar ni ba za a bar mu a baya ba. Ku kasance da mu, na gode.